على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، البشير النذير، السراج المنير، الطهر الطاهر، الدر الفاخر، العلم الظاهر، المحمود الأحمد، العبد المعيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau ma kamar kullum muna ɗauke ne da ci gaban raddi zuwa ga kwamishinan addinai na garin Kano, wadda aka fi sani da Dr. Muhammad Tahir Baba Impossible. Kamar yadda kuka ji a raddin da ya gabata, raddi na farko, mun danna jawabinsa akan maganganun da ya yi, wadda yake nuna cewa lallai wannan bawan Allah bai cancanci a naɗa shi kwamishinan addinai ba, domin da a ce ya san abin da ake nufi da kwamishinan addinai, da zai san cewa ba musulmi ɗan Shi'a ba, hatta wadda yake bautan Tsumburbura na garin Kano yana da ‘yanci, yana da haƙƙi a kansa, yana da ‘yanci ya yi addininsa, kuma yana da haƙƙi a kan gwamnatinsu a tsare masa dukiyarsa, a tsare masa lafiyarsa, a ba shi dama ya yi addininsa. To amma abin takaici, mutumin da bai san wasu mutane ba, mutumin da ke ɗaukan abin da ba haka ba ya yaɓa wa mutane kuma ya musu hukunci a kai, wai shi ne aka ɗauka aka mai da shi ministan addinai. Me yasa na ce bai san abu ba? Saboda yadda ya yi ta'arifin Shi'a, ya nuna cewa 'yan Shi'a suna rusa musulunci, kaga bai san Shi'a ba. Ya kuma nuna cewa 'yan Shi'a suna cewa wai an yi kuskure ne na annabta, za a ba Imam Ali aka ba wa manzon Allah. Lalle wannan bawan Allah bai san Shi'a ba. To bai san su ba balle ya musu adalci. Duk da ba ƙa'ida ba ne ma, ko da ka ƙaddara a yadda ya fahimce mu ɗin haka muke, cewa lallai mu ɗin muna rusa musuluncin. Ko da ya ɗauke mu haka, kuma ko da ya ɗauke mu ɗin a matsayin cewa lallai mu ɗin ba mu yarda da annabcin Annabi Muhammadu ba, muna da haƙƙi a kansa. Kiristoci ba su da haƙƙi a kansa ne? Suna da haƙƙi a kansa, duk da ba su yarda da annabcin Annabi Muhammadu ba. To, balle ma sai ya zamo cewa mu ƙazafi ya mana, mu sharri ya mana, ya faɗi abin da ba haka ba. Zai yi kyau dai mu sake sauraron sa kamar yadda yake faɗa a baya muka danna shi, yanzu ɗin ma akwai buƙatar mu sake jin sa, mu saurare shi.
Mutanen Shi'a ɗin nan, duk abin su shine wato su rusa musulunci, su rusa addinin musulunci, su kafa wani abu, su Sayyidina Ali shine wani abu, Sayyidina Ali nan waɗansu sun ce ya fi annabi ma, shi kansa Jibril kuskure yayi ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam sako, a'a waye ya mutu, waye ya tashi. To akan wannan duk duniya nan da duk kaji ana rigima da 'yan Shi'a, ba musulunci suke kafa ba. To waɗannan su suke nema su, ai akwai ɗan uwansa wanda kwana ya daɗe yana jan mutane, sai da gwamnati ta kawar da shi, ta kai shi wani guri ta ajiye shi, aka daina jin labarinsa. Wannan yake nema i zama.
To a waɗannan maganganu da ministan addinai na jihar Kano ya yi, za ka fahimci abubuwa da dama kamar yadda na faɗa. Da farko kun ga ya yi maganan cewa wai duk yadda aka samu Shi'a rusa musulunci suke. Wannan ya saɓa ma waƙi'i.
Idan mutum ya duba zai ga Al'imamul Khomeini ƙaddasallahu nafsahu zakiya, shi jaddada musulunci ya ba rusa musulunci ba. Kuma Sheikh Tahir Uthman Bauchi ya je har ƙasar Iran ya ce bai ziyarci Al'imamul Khomeini ba saboda Imam Khomeini waliyi ne, kuma a Tijjaniya ba a kai ziyara zuwa ga wani waliyi. Yau gashi an samu Imam Khomeini, Sheikh Tahir Usman Bauchi ya yarda da revolution ɗin da ya kai har ya ma kira shi da waliyi ne. Kai kuma an same ka a matsayinka na Baba Impossible, ka ce duk yadda aka samu Shi'a rushe musulunci suke. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ka yi mana ƙazafin cewa wai mu muna da itikadin cewa annabcin ma wato an yi kuskure ne, da za a kawo ga Imam Ali ne sai aka kai ga manzo. Wadda wannan abun itikadance wannan abun yana rusa abubuwa da yawa, kuma wannan ba aƙidar mu ba ne. Sannan a babi na ƙaddarawa, ko da mun ƙaddara cewa da gaske ne muna rusa musuluncin ne, da gaske ne ba mu yarda da annabcin manzon Allah ba, amma idan mu 'yan ƙasa ne, 'yan jiha ne, muna da haƙƙi akan gwamnatin Kano. Ba don wani abu ba saboda Kiristoci ai ba su yarda da annabcin Annabi Muhammadu ba, amma suna ƙarƙashinka, suna ƙarƙashin gwamnatinku. Kai a Kano akwai masu bautan tsumburbura, su ma suna da haƙƙi a kanku, ballantana musulmi ɗan Shi'a. Dama ka zo ne ka kawo aƙidanci a wurin? To idan ka zo ne ka kawo aƙidanci, mun dai san cewa kai ana ce kai ɗan ɗarika ne. To yanzu har kun yi maja ne da 'yan izala, su ka yarda da duk abubuwan da suke, 'yan Shi'a ne kawai suke da matsala a wurinka? Masu ce iyayen Annabi suna wuta duk ba matsala ba ne? Masu baitoci wadda suke kai Sheikh Ibrahim Inyas, Allah ya ji kansa da rahama, suke kai shi matsayin Allah, su ma wa'annan duka ba laifi suka yi ba, 'yan Shi'a ne suka yi laifi? Zai yi kyau yanzu ma mu saurari wasu daga cikin baitoci na wa'annan mutane yadda suka yi, wadda suke kai Sheikh Ibrahim Inyas matsayin da bai kai ba, amma ba mu ji Dr. Baba Impossible ya fito yana magana a kansu ba sai 'yan Shi'a. Mu saurare su.
3732246. Sha saurare lafiya. Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya, wallahi shehu ya fa Allah Ubangiji na. Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya, wallahi shehu ya fa Allah Ubangiji na. Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya, wallahi shehu ya fa Allah Ubangiji na. Ya Barhama anta musibati wa ya Barhama anta jalali. Shukara wa Allah ne ku bar tambaya, wallahi shehu ya ba Allah Ubangiji na. Wa ya Barhama anta bala'i wa ya Barhama anta hayati. Shukara wa Allah ne ku bar tambaya, wallahi shehu ya ba Allah Ubangiji na. Wa ya Barhama anta mamati wa ya Barhama anta sukuti. Shukara wa Allah ne ku bar tambaya, wallahi shehu ya ba Allah Ubangiji na. Wa ya Barhama anta libasi wa ya Barhama anta firashi. Shukara wa Allah ne ku bar tambaya, wallahi shehu ya ba Allah Ubangiji na. Wa ya Barhama anta salati wa ya Barhama anta wasauni. Shukara wa Allah ne ku bar tambaya, wallahi shehu ya ba Allah Ubangiji na. Wa ya Barhama anta salati wa ya Barhama anta wasauni. Shukara wa Allah ne ku bar tambaya, wallahi shehu ya ba Allah Ubangiji na. Wa ya Barhama anta zakati wa ya Barhama anta wa hajji.
Shehu Barhama Allah ne, kuma tambaya wallahi Shehu ya ba Allah Ubangiji na. Wa ya barhama anta da ami, wa ya barhama anta sharabi. Shehu Barhama Allah ne, kuma tambaya wallahi Shehu ya ba Allah Ubangiji na. Wa ya barhama anta wajidi, wa ya barhama anta ilahi.
To, Dr. Baba Impossible, kamar da yadda muka danna wannan waƙa wacce ta fito ne daga garin Kano, yadda mawaƙan suke cewa Shehu Barhama Allah ne, sai suka yi taraki ma suka ce kai wallahi Shehu ya fi Allah. Wadda a ciki suka dinga kawo wannan baitoci ɗin wadda a ƙarshe suka tike da cewa anta ilahi, kai ne Ubangijina. To ba mu ji Baba Impossible ya zo yana cika baki yana cewa sai mun magance wa'annan ba, amma ya ɗauko ƙazafi yana ɗora ma wasu cewa wai sun ce an yi kuskuren annabta ne an ba ma manzan Allah, alhali wanda ya cancanta shine Imam Ali. Wadda wannan kalamin daga bakinsa ya fito. Su kuma wa'annan bayin Allah abin da suka itikadance suke fitowa suke faɗa da bakinsu. Ba mu ji sun ɗauki mataki a kai ba, sai dai akan 'yan Shi'a. Wadda kuma a ƙarshe sai ya tiƙe da cewa ai ga nan yana so ne ya yi irin na ɗan uwansa wadda aka kama shi, wato ishara zuwa ga Sheikh Ibrahim Zakzaki. To sai in ce lokacin da kai wannan magana Sheikh Ibrahim Zakzaki yana tsare, ka ce gashi gwamnati ta kama shi ta je ta kulle shi. To ya zuwa yanzu Dr. Tahir Baba Impossible ya kaji ne kan an sake shi, kuma ya ci nasara a kotun da ya maka gwamnati, kuma yanzu ya ci nasara a kotun da gwamnatin jihar Kaduna ta maka shi. Wannan kotun da gwamnatin Kaduna ta maka shi ta wanke shi, ta ce bai da laifi. Saboda haka a ƙarshe kuma ku jira, insha Allahu zai tabbata Malam Abdul Jabbar dama bai da laifi, ha bai da laifi. Zai zo ya bayyana ma waɗanda su ba su gane ba cewa bai da laifi. Ba don wani abu ya sa na faɗi haka ba, ga dukkan mai hankali wadda bai bukatan sai an yi mai dogon bayani, ya zuwa yanzu ya san cewa kun faɗi a ƙasa. Me dalili na? Shine yanzu ƙoƙarin da ku kuke yi na ku canja tuhumar da aka masa na farko. Menene tuhumar da aka masa a farko? Shine ya zagi annabi. To yanzu kuma ana so a canja tuhuma ɗin. Yana da kyau ‘yan uwa su saurari wannan jawabin don su san cewa da gaske ne abin da nake faɗa, cewa ana ƙoƙarin a canja tuhumar da ake masa. Wato daga cewa ya zagi annabi zuwa wani abu daban. Kenan ba annabin ya zaga ba. Amma dai ba tare da ɓata lokaci ba zan so mu saurari a yadda abin ta kaya.
Mai sauraro, sunana Yusuf na Dabo Ismail akan mita 88.5 a zangon FM, inda a daidai wannan lokaci aka fito daga wato shari'an nan da ake yi wadda gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da Malam Abdul Jabbar Nasiru Kabara bisa zargin batanci ga fiyayyen halitta. Kuma a wannan rana wato an zauna, sai dai an samu wato turka-turka tsakanin su lauyoyin da suke kare Sheikh Abdul Jabbar da kuma lauyoyin gwamnati, inda su lauyoyin Malam Abdul Jabbar suke cewa wato lauyoyin da gwamnati ta ɗauko haya wato ba su da mahurumin tsayawa a gaban wannan kotun, kasancewar akwai masu lambar san a cikinsu. Sai dai tuni kotun ta sanya ranar wato 2 ga watan gobe don bayyana ra'ayinta akan wannan turka-turka da aka yi. A daidai wannan lokaci wato lauyoyin suna fitowa daga kotu, kuma za mu tattauna da su.
Da kuma wanda kake tsaya a wannan shari'a.
Sunana Profesa Mamman Yusufari SAN.
Na'am. Wa kake tsaya a wannan shari'a?
Muna wakiltar gwamnatin jihar Kano ne a wannan shari'a masu ƙara.
Na'am. To me ya faru a Yayin zaman yau na kotu?
To, a yau kotu ta zauna, mu masu kara mun kawo sabbin tuhume-tuhume, mun shigar gaban kotu, muke son su maye gurbin tuhume-tuhumen da aka karanta mashi wadda ake kara a zama da aka yi wancan. To sai su lauyoyin da suke kare shi wanda ake kara suka kawo suka wato kashi uku a gaban kotu. Suka na farko shine ba su yarda da wakilcin da muke wa gwamnatin jihar Kano ba, ba su yarda da ikon da wato shi kwamishinan shari'a na jiha, Attorney General, yake da shi na bamu wato izinin mu zo mu yi wannan shari'a a madadin gwamnatin jihar Kano ba, tunda musamman mu manya-manyan lauyoyi guda huɗu masu mukamin SAN, mu ba lauyoyin gwamnati ba ne, lauyoyi ne masu zaman kanmu. Saboda haka bai yarda da wannan wakilcin ba. Na biyu, ya ce yana suka akan koda ma muna da wakilci na gwamnatin jihar Kano, koda wakilcin ya tsaya, to kuma bai yadda mu manya-manyan lauyoyi masu mukamin SAN mu huɗu mu zo mu zauna a wannan kotu mu yi shari'a ba. Saboda a dokokin da suka jawo, suka yi dogaro daga su, manyan lauyoyi masu mukamin SAN ba sa zuwa ƙananan kotuna, sai dai daga kotun babbar kotu ta jiha abin da ya yi sama. A suka na uku shine ba su yarda da canja tuhumar da muka ce za mu yi ba, domin a shari'a musulunci suka ce mai kara baya canza da'awarsa, idan an yi ta ta zauna kenan, ba zai yiwu a canza ba. A suka na uku shine ba su yarda da canja tuhumar da muka ce za mu yi ba, domin a shari'a musulunci suka ce mai kara baya canza da'awarsa, idan an yi ta ta zauna kenan, ba zai yiwu a canza ba. To waɗannan su ne suka guda uku da suka kawo gaban wannan kotu.
To ina fatan mai sauraro ya ji yadda ɗaya daga cikin manya-manyan lauyoyin gwamnati na jihar Kano ya faɗi cewa sun kawo sabbi-sabbin tuhume-tuhume, a farko haka ya faɗa, wadda suke so ya maye, kuma daga baya a ƙarshe ma ya sarraha ya ce suna so su canja. Wato da an ce ya zagi annabi, yanzu kuma ana so a canja da wani abu daban. Kuma kai ka sani cewa abin da ake so a canja wannan abun da shi ba zai zamo ya fi wannan ba. Ba cewa yanzu za a yi kuma ya zagi Allah ba. Saboda haka ka ga zuwa yanzu ga dukkan mai hankali ya san cewa an kama wannan bawan Allah ne zulman wa jawra. An kama shi ne akan zalunci da danniya. Wannan ne kawai abin da ya faru. Kuma sannan waɗannan mutane, wallahi tallahi, ko sun fito sun nuna ma cewa wai sun tsare ran Malam Abdul Jabbar ne, wallahi ba haka suke nufi ba, ba haka ba ne. Domin in ka lura, za ka ga cewa lallai shi gwamna ma yana nuni ne ma mutane cewa da sun ɗauki mataki a hannunsu fa da ba komi. Zai yi kyau mu saurari gun da gwamna yake ishara zuwa ga haka ɗin.
Domin abin da yake faruwa a Kaduna, a Zaria, an ban mutum ya yi ƙarfi, wannan ba za mu bar shi ya ƙarfi ba. Amma rashin barin sai ƙarfi banda gwamnati, akwai al'umma.
To kun dai ji abin da yake cewa. Bayan ya faɗi cewa a Kaduna ko Zaria an bar wani ya yi ƙarfi, mu a nan wannan ba za mu bar shi ya yi ƙarfi ba. Kaga kenan me? Ba zagin annabi ya yi ba, a'a, ƙarfi ne ba a so ya yi. Ɗaya kenan, sai ya cika da cewa amma bayan mu gwamnati, to fa akwai al'umma. Wato al'umma su ma su dinga ɗaukan matakai a kansa wadda za a hana shi ya yi ƙarfi. Wannan shi ne fa. Wannan gwamna kenan wadda kare dukiyar Malam Abdul Jabbar ya zamo wajibi a kansa. Kare abin nan, Rayin Malam Abdul Jabbar da ɗalibansa ya zama wajibi a kansa, kare dukiyar Malam Abdul Jabbar da ɗalibansa ya zama wajibi a kansa, shine yake cewa me? Ba za mu bar wannan ya yi ƙarfi ba. Shine abun. Wallahi wataran idan na ji wasu suna faɗan magana a kansa, sai in ga kamar ba su kyauta ba. Amma idan na duba wani abun sai in ga kamar ya yi daidai da shi. Don akwai wani mai gidansa wadda ya maganganu a kansa, shi ma zan so ku saurari maganar mai gidan yadda yake cewa.
Jihar Kano kuwa san mun ci zaɓe, kuma shi ta ce maganar dama. Mun kada wannan taso nan mun kai shi ƙasa. Saboda haka ai har ka cewa kenan. To shi kenan an tsarkace. To daban kwalo. To tunkuza a warware dai, tunkuza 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 shi kenan. Na warware, ai na yi biyayya da NPC.
Wannan maganar da ya faɗa a kansa, in ka ga kamar ba haka ba ne, sai ka ga cewa da gaske akwai tasonanci da dabankwalanci da kuma ainihin tunkuzanci a cikin wannan al'amarin. In ba haka ba, a matsayinka na ɗan siyasa, ka zo kana ja da wani malamin da dukkan waɗannan malaman maja ɗin babu ko da mutum ɗaya wadda yake da jama'a kamar sa, maimakon ka yi amfani da shi wurin samun jama'arsa, sai ka fito kana zaginsa, sai ka fito kana takura masa, sai ka fito ka kama shi ka masa sharri, ka ce wai yana ƙarfi, kai ba za ka bar shi ya yi ƙarfi ba. Waɗannan mutanen da suka kai shi ƙara, waye zai iya kawo jama'a irin nasa? Babu. Kuma kai matsalarka shine duk wani mai jama'a, maimakon ka yi ƙoƙari ka yi alaƙa da shi, wai sai ka dinga faɗa da shi. Ka lura da wannan mutumin, duk wadda gwamnan Kano yake faɗa da shi, za ka ga cewa lallai mutum ne wadda yake da al'umma. Tun daga kan mai gidansa zuwa ga ainihin tsohon sarki, zuwa ga shi kansa Malam Abdul Jabbar. Saboda haka ya zuwa yanzu sai mu ce alhamdulillah. Ɗaya malamin da kake cewa an kama shi an ɗaure shi, gwamnati ko in ce kotu ta sake shi ta wanke shi. Shi ma wannan insha Allahu, ko kai ko da a ce kotu ta yi zalunci ta ci gaba da yi ko ta tsare shi ma, ya zuwa yanzu ai komi ya bayyana a fili. Da an ce ya zagi annabi, yanzu ana ƙoƙarin a canja, wato ba annabin ya zaga ba, wato sharri aka masa, wato ƙage aka masa, shi yasa ake so a canja. Wannan fa mun danna muku jawabi na ainihin lauyan gwamnati ma kenan, ba mu danna muku jawabin da shi ainihin lauyan Sheikh Abdul Jabbar ya yi ba. Sannan wai kan kai Baba Impossible, ka san addini? To, ni dai bani so in ce wani abu a kanka. Kaga kwanakin baya kun je kun tutsiye ni mai aljana, sai ka dinga ɗaukan cewa kai ka san komi a addini. Sai ka zo kana nema ka hau kan 'yan ruƙiyya. Su ma sun baka amsa. Zan so ɗan uwa mai sauraro ya ji amsar da masu ruƙiyya suka bashi lokacin da yake ƙoƙari ya ce ai ruƙiyya ba daidai ba ne, sai suka bashi amsa da cewa.
Ya shafe tsawon shekaru ana kallon kallo tsakanin Dr. Tahir Adamu Baba Impossible da kuma malaman da ke gudanar da ruƙiyya 'yar zamani, abin da baban ya sha bayyana cewa ba komai bace face wani salo na bori ɗan kanti. Dr. Baba Impossible ya sha nanata cewa ya fito gaba gadi yana neman ji daga malaman ruƙiyya kan su kawo masa hadisi guda ko da mai rauni ne wanda manzon tsira ya irin nau'in ruƙiyyar da suke yi a yanzu. Da baya bayan nan dai shine martanin da ya yi kan rahoton wani aljani da ɗaya daga cikin malaman Sheikh Yakubu Mai Gida Kacako ya fitar, na yadda aljanin ya kira wayar tarho ya kuma gindaya wa mijin wata mata sharuɗa ko kuma ya shanye mata jini.
Kamar yadda mun sha faɗa, duk wani ɗan ruƙiyya da yake maganar aljani buge ne, magana da aljani ta bakin mara lafiya bori ne. Wannan wanda ya ce aljani ya bugo waya, Wai in matarsa bai sake ta ba za a saukan mata da jini ko wannan ƙarya ce, damfara ce.
To sai dai Malam Yakubu Mai Gida Kaciko ya yi martani cikin kakkausar murya, har ma ya kalubalanci Baba Impossible kamar haka.
Ya wannan bayanin da ya ce da bori da ruƙuya duk abu ɗaya ne, akwai inda ya samu? In ya faɗi hadisi ƙwaya ɗaya wanda manzo Allah sama ne ya faɗi wannan cewa da cire aljani ta hanyar bori da cire aljani ta hanyar karatun Alkur'ani da ayoyin duka ɗaya ne, to da Allah ya kawo hadisi ko mai rauni ne, in dai da akwai shi a kawo. Shin kalubalen ma da yake wai da wace manufa yake, me yake karewa? Yana kare marasa lafiya ne su daina zuwa gurin mu? Ya fi da wata sabuwar hanya da ya kamata a cire masa aljanu in ta aljanu ce, ko a'a yana yi ne don ya kare bori?
Shi ma malamin nan Sheikh Abdullahi Idris, wanda aka fi sani da Ɗan Fodiyo, ya ce ya yi takaici matuƙa kan kalaman na Baba Impossible.
Manzon Allah alaihi salatu wasalam ya yi ruƙuya, shi a karan kansa ma an masa ruƙuya, shi kansa manzon Allah. Akwai lokacin da Jibrilu ya zo ya karanta masa ruƙuya lokacin da aka yi masa sihiri. Ba za ka taɓa haɗa ruƙuya da ayoyin Qur'ani ka ce wai daidai yake da bori ba. Wani yin hakan akwai hatsarin mutum zai iya rabuwa da imaninsa. Idan ka kwatanta Alƙur'ani ka ce daidai yake da bori, ko da kuwa manzon Allah ma bai yi ba, ban ma yayi, amma ka kwatanta Alƙur'ani ruƙuya cewa daidai yake da bori, to akwai fa barazana akan imaninka.
Amma da yake mayar da martani, Dr. Tahir Adamu Baba Impossible ya ce har yanzu yana nan akan bakansa domin babu wata amsa game da abin da ya nema.
Har yanzu mun je a jami'a an yi magana da masana, an kirawo shugabannin 'yan ruƙiyan nan, har yanzu ba wanda ya kawo mana hadisi guda ɗaya, an wane, an wane, an wane, an wane, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yi magana da aljani ta bakin mara lafiya. Amma ba mu ce ba a magana da aljani ba, za a iya yi. Ba mu ce ba a ruƙuya ba, za a iya yi, a yi tofi na magani.
To ko waɗannan malamai na sha'awar haɗa musu zaman muƙabala da Baba Impossible? Ga amsar da suka bamu.
Sunana Abdullahi Idris Muhammad, shugaban cibiyar Danfodiyo Islamic Health Center. A waje kuwa in yana buƙatar mu ilmantar da shi sai mu zo ilmantar da shi, ba ma shi kadai ba. Duk wanda yake da shakku akan cewa ma'aikin Allah ya yi ruƙuya kuma ya magana da aljani, duk wanda ke da kokonto yana zuwa. Dan baka da ilimi akan wani abu, to wannan jahilcin naka baya nuna cewa wani abun babu shi. Ko muƙabala za a kira ta ko kuma neman ilimi.
Sunana Yakubu Mai Gida Kaciko, shugaban cibiyar tarbiyyar Rehabilitation Center. Shi ne zai gayyace mu mu je ko kuwa malamai ne wanda suke magana akan addini? Domin misali mu da abin da muke ɗauka, mun koyi abin ta hanyar Alkur'ani da hadisi, shi kuma bori ya koya, kuma shi ke koyawa a jami'a lokacin kafin ya bata.
Buƙatar waɗannan malamai ta zo a yi gaba da gaba ta sanya muka sake mika tambayar ga Dr. Tahir Adamu Baba Impossible.
Ai ba kai zaka gaya ba in za su ce za a yi zama.
Wai misali ko da muƙabala malam sai
Ai su ɗin dai ke cewa a yi. A bakin ka zan ji ɗan jarida ko kai ka zo aikin jarida ne.
Wai a shirye ake za a iya yin hakan?
Wannan kuma sun toho sun tambaya.
Eh, da akwai ta gurin gaita za su shigo ta hanyar
A sai ka ba sai ka bari a hanyar media ba wani san gidana.
Suka nema za a yi.
Mu yi muƙabala.
Yanzu suka nema za a yi.
Idan ke mahaukaciya ce yarinya yar kankanuwa za a yi muƙabala. Ke ce zaki bari za a yi muƙabala, ke yan jarida ce.
Ko a watan Mayun da ya gabata ma, kwamishinan al'amuran addinin ya jagoranci wani zama gaba da gaba da wani mai suna Malam Ahmad Kofar Na'isa bayan da ya bayyana cewa ya auri aljana. A wancan lokaci kuma kwamishinan ya alkawarin cewa gwamnati ba za ta ƙyale duk wasu mutane da ya ce suna wuce gona da iri a nan gaba ba.
To ina fatan mai sauraro ya ji amsar da malaman ruƙiyya suka bashi. Alhamdulillahi, ya so ya nuna cewa ruƙiyya bori ne, kuma sun nuna masa cewa lallai ruƙiyya daban bori daban. Ba zai yiwu ka karanta ayoyin Ƙur'ani a kira wannan karanta ayoyin Ƙur'ani akan marar lafiya da bori ba. Sannan su sun nemi ya zauna, a zauna da shi, sun nemi su zauna da shi. Shine kamar yadda kuke ji ita 'yar jaridar da ta faɗa, sai ya zage ta ya ce wai idan ke mahaukaciya ce baki san abin da kike ba. Kaga wannan shine wai kwamishinan addinai a garin Kano. Subhanallah, an zubar ma addinai da kimansu da mutuncinsu. Wannan mutumin, ko da yake ba mamaki wanda ya sa shi a matsayin kwamishinan addinin duka haka suke. Saboda haka wannan bawan Allah da kuke ganin shi, shi ake kira Dr. Baba Impossible. To ma yaya za a yi ba zai zamo haka ba, alhali ga irin nasa tunanin. Ga irin nasa tunanin kamar yadda yake magana. Tunaninsa da maganarsa da ɗabi'unsa sun zo ɗaya. Sannan ga tsabaragen shishigi da shiga abin da bai sani ba, shiga sharo ba shanu. Wannan ta sa ya je ya tsokalo wani lauya, saboda lauya ya yi bahasi, ya yi research, ya fito da abubuwa, shi kenan ya zo ya tsokano shi. Ya ɗauka Lauya daidai yake da Malam Abdul Jabbar, kawai shikenan sai a zo a ce mishi kaza, shikenan sai a ce kaza, sai a kama shi. Ya ce za su gurfanar da lauyan. Ya yi ƙazafi da ƙarya ma lauyan cewa lauya ya ce gwamnati ta yi kaza. Duk maganar lauya har ya fara ya ƙare, shi kamar ma ba da kariya yake zuwa ga gwamnatin ma. In kuma kana so ka ce kai ne gwamnati, kai Baba Impossible, to shikenan ka fito ka faɗa ka ce to ai gwamnatin da nake nufi shine ni. To haka wannan mutumin yake. Ya taɓa mu, shi yasa yanzu muka yi raddi a kansa. Kuma wallahi idan ya ci gaba da taɓa mu, za mu tono asiransa wadda wallahi sai ya ji kunyan fitowa cikin jama'a in yana da kunya ɗin. A ƙarshe ina cewa mu haɗu a karo na uku. Wassalamu alaikum.